Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa da dama a daidai wannan gabar, duk da cewar jerin kungiyoyi duka sun tafi hutun wasannin ƙasashe a daidai wannan lokaci. Amma duk da haka muna ci gaba da tattaro iyakan bayanan da za mu yi a daidai wannan gabar domin mu kama ga cikakken sharhi dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kazalika za mu ɗan ɗauki wannan lokaci mai amfani da shi wajen yin waiwaye adon tafiya dangane da abubuwan da suke ta faruwa tun daga farkon kakar wasa ta bana ya zuwa wannan lokaci da aka tafi hutun wasannin ƙasashe na ƙarshe kafin tunkarin wato zagaye da za a shiga na wasannin ƙungiyoyi har zuwa watan Maris ɗin shekara ta 2024 mai zuwa insha Allahu. A yau za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanan da suka alakanci wato al'amarin da ya shafi raunuka da dama da 'yan wasa suke fama da shi. Kazalika daga bisani za mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da shi dangane da wato waɗannan jerin ƙungiyoyin nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Amma kafin sannan dole ne in jinjina shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan, dole ne. Eh, wannan akwai abin da ya faru tsakanina da shi ne wanda na ji daɗin haka. Shi yasa zan jinjina masa sosai ma kuwa. Dan Buhari Lawan mutumi na ne ina gama. Dan ya ce ina dariyan nan ko da yaushe in ya zo kallon faifan bidiyon nan sai ya tsaya yayi dariya tukunna kafin ya ɗora a ci gaba da kallo. To shugaba, muna godiya a kodayaushe tare da jinjina maka kuma mun ɗaga ma hannu. Eh, mun gode sosai sosai, Allah ya saka. To a daidai wannan lokaci dai ba tare da wani ɓata lokaci ba, kada ka manta dai duk da haka har yanzu kana da damar da zaka iya laluba na domin ka mallaki ɗaya daga cikin jerin kaya da muka kwana biyu muna talla wanda kana ganin su a daidai wannan lokaci. Kaya ne masu kyau wanda wannan lokaci na sanyi da ake tunkara za su tallafa maka domin ganin cewar ka samu ka rage wato al'amarin da ya shafi wannan sanyi da ya lalube musamman ko ina da ko ina a wato daidai wannan lokaci musamman a yankin Najeriya. Idan har ka lalube ni muka tattauna insha Allah akan lambar wayata za mu tattauna kuma za a san yadda za domin ganin cewar an mika maka waɗannan riguna a daidai wannan lokaci. Kada ka manta ma dai har da kayan da suka shafi al'amarin kayan ƙwallo duka. Idan ka lalibe ni muka tattauna za ka same su insha Allahu, kuma za ka samu abin da kake buƙata kamar yadda kake gani takalman ƙwallo da za a iya rubuta maka sunanka a jiki ta ma rigan ƙwallon gabaki ɗaya da yardan Ubangiji ba tare da wani ɓata lokaci ba. In Allah ya da in ka lalibe ni muka tattauna za ka samu abin da kake buƙata. To mu tsallake waɗannan bayanai ko mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan mu faro da al'amarin da ya shafi raunin 'yan wasa. Ko shakka babu a cikin jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai manya-manya. A kwanakin baya bayan nan mun ji bayanin da ya shafi raunukan 'yan wasa da yawa. Misali a Real Madrid akwai jerin 'yan wasa da dama kama daga Eder Militao, Thibaut Courtois wanda su David Alaba ma sun yi jinya kuma sun dawo, ga Aurelien Tchouameni wanda shi ma yanzu yana ɓangaren jinya. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai matakin da aka kai kusan 'yan wasa tara ne suke jinya, musamman manyan 'yan wasan ƙungiyar da suka hada da Robert Lewandowski, Rafinha, Frenkie de Jong, Pedri duka suna jinya a lokaci guda, Julius Kounde, Ronald Araujo. Mun ga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United wanda har yanzu tana da 'yan wasan da suke jinya irin su Lisandro Martinez, ga Luke Shaw, ga Tyrell Malacia, ga 'yan wasa da suka hada da wato Rasmus Højlund wanda tun zuwansa ƙungiyar ma da rauni, Sofian Amrabat shi ma zuwansa ƙungiyar da rauni, ga Aaron Wan-Bissaka duka sun yi jinya na wani lokaci kafin suka da suka ci gaba da murza leda ƙungiyar ta Manchester United. A Manchester City John Stones yana ta tafiya yana dawowa, duk da cewar a City abin ɗan kaɗan ne ba wai kamar sauran jerin ƙungiyoyin da na lissafo ba ne. Chelsea ma tana da jerin 'yan wasa da dama waɗanda suke jinya. Christopher Nkunku, Romeo Lavia wanda shi kan ma har yanzu bai murza wasa a ƙungiyar ba, Reece James yana ta tafiya yana dawowa, 'yan wasa da dama a Chelsea a lokaci guda sun yi jinya. Arsenal ma tana da Thomas Partey wanda kusan a iya cewar shi kan ma ɗakin jinyar ne kuma wajen zamansa. Ga Gabriel Martinelli ya ɗan fita ya dawo, Bukayo Saka shi ma haka, duka dai abin gashi ga yanda ya kasance. Duka waɗannan jerin ƙungiyoyi da lissafo manyan ƙungiyoyi ne wanda suke da 'yan wasa da ke jinya ɗakin jinya a kusan kodayaushe. Amma me yasa a Liverpool babu? Sai da na gama wannan lissafi gabaki ɗaya na zauna na tambayi kaina me yasa a Liverpool babu 'yan wasa da suke jinya. An fafata gasar cin kofin duniya tsakiyar kakar da ta gabata. 'Yan wasan Liverpool mutum nawa ne suka dangana ƙasar Qatar suka murza leda a ƙungiyar su? Van Dijk ya je, Joel Matip bai je ba, Gomez ma bai je ba, Trent Alexander-Arnold ya je amma bai murza wasanni ba. Robertson ya je ka anya kwa Scotland ba su buga ba ina ga. Tsimikas ma kaga har yanzu yana nan yana murza leda. Robertson ne kawai ya samu rauni a kafadarsa a kwanakin baya bayan nan, wanda raunin ba ya shafa al'amarin wasanni ba ne. Dominic Szoboszlai bai je gasar cin kofin duniya ba. Alexis McAllister ya je har wasan ƙarshe aka ce da shi a gasar cin kofin duniya aka lashe gasar, amma kaga shi gengen yana nan lafiya kalau. To wai me sirrin ne kan dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool? Muhammad Salah kusan duk wasa sai ya buga.
Duk da cewar bai dangana wannan gasa na cin kofin duniya tare da kungiyarsa ta wato ƙasar Masar ba. Amma kaga dai irin rawar da ke taka ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai wani sirri da Liverpool ta ƙi ta gaya waɗannan jerin kungiyoyi. Kaga raunukan 'yan wasa a Manchester United ko akwai al'amarin da ya shafi yawan wasanni. Tunda an fafata wasanni a gasar cin kofin duniya, an yi abubuwa da dama, kuma ƙungiyar ita ma ta murza wasanni da yawa. Idan ka haɗa shi da rashin kyan kayayyakin aiki da yake Manchester United, zaka ga abin ya ɗauki tabbas, zaka ce eh, tabbas wannan bayani ba abin mamaki ba ne. Dan Cristiano Ronaldo a furcin da ya tun barinsa ƙungiyar a shekara ta 2009 da ya dawo, waɗannan kayayyaki da ya tafi bari a ɗakin atisayen Manchester United su ne a nan har yanzu. To babu kayayyakin aiki masu kyau, ina za a samu abin da ake buƙata? Ga Ten Hag ya zo ya ce dole sai an yi wannan guje-gujen da kowa yake gudu. Kaga in ka haɗa abin yayi yawa da dole 'yan wasa sai sun yi jinyar raunuka da dama. A Barcelona ma dai akwai raunukan 'yan wasa, wanda a Real Madrid abokiyar hamayyanta nan ma akwai raunukan 'yan wasa kamar yadda na lissafa. Amma bayanin shine ƙwallo da waɗannan 'yan wasa suke buga ne yawa, shi yasa suke fama da waɗannan raunuka. Amma za mu jira mu ga matakin da jerin ƙungiyar za su ɗauka. Madrid dai ba tare da ɓata lokaci ba har ta ba da bayani na sallaman ɗaya daga cikin likitocinta dangane da al'amarin da ya shafi ɗan wasa Arda Güler, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Real Madrid, sabo ko ɗan wasan gaba ne ba mu sani ba. Sabon ɗan wasan da ya zo wanda har yanzu bai murza leda ba. An sallama wannan likita sakamakon wannan koma baya da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka fuskanta a kwanakin baya bayan nan, musamman Karim Benzema, David Alaba da shi ma karan kansa Arda Güler, wanda Madrid kaga ko ba komai ta ɗauki mataki na ganin ta rage matakin raunuka da 'yan wasan ta suke fama da shi. Barcelona ba mu ji wani bayani na sallaman wato likitoci ba. Manchester United ma haka, duk da cewar Manchester United ɗin kan ma cefano sabon likita ta yi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, don wannan ba ma cefano shi ba, kawai yanke contractin sai da yake ga an dan bashi kuɗi da yawa a can sai gudu kawai abin sa ya tafi Manchester United. Amma duk da haka abin ya ƙara muni ne ba wai raguwa ba. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da raunukan 'yan wasa, wanda a Barcelona Xavi Hernandez tuni ya bayyana cewar fa a halin yanzu hankalinsa ya riga ya karkata na ganin ya shawo kan al'amura ƙungiyar, duba da cewar dama damuwarsa Frenkie de Jong da ɗan wasa Pedri su dawo murza leda ne wa ƙungiyar ta Barcelona. Xavi Hernandez yana ganin cewa yanzu lokaci yayi, kamar yadda muka kwana biyu ma na faɗa, na ganin yadda ƙungiyar za ta farfado. A gefe guda ko ɗan wasa Joao Felix shi ma wanda ake ganin cewa gurbinsa a cikin wannan tawaga na Barcelona fuskantar ƙalubale saboda dawowar Frenkie de Jong. Ana ganin shine zai fita daga cikin wannan tawaga, Frenkie de Jong ya ci gaba da murza wasa da shi kamar yadda bayanan suka nuna. Gavi dai ba zai taɓa ba, don gaskiya rawar da Gavi yake takawa ta fi ƙarfin a ce an cire shi a cikin wannan tawaga. Haka zalika Ilkay Gundogan, dole su kasance a cikin wannan tawaga. Pedri da Frenkie de Jong idan za su shiga cikin wannan tawaga, dole ne dama ɗan wasan gaba guda ɗaya ya haƙura. To za ka cire Joao Felix ka bar Robert Lewandowski da waye, Rafinha ko Lamine Yamal ko Ferran Torres? Ferran Torres kan kusan ba shi da amfani. Lamine Yamal shekarunsa bai kai ba. Magana ta gaskiya. To waye za a bari? Ai Felix ɗin nan shine gaskiya. Hakuri kawai za a ci gaba da saka shi. Duk da cewar baya zura kwallaye musamman a kwanakin baya bayan nan, amma haka nan dai za a haƙuri a bar shi ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance dangane da al'amarin da ya shafi raunukan 'yan wasa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai maganan gaskiya Thomas Partey ya zama ɗan wasan da kawai kullum yana ɗakin jinya ne kamar da na faɗa. Gabriel Jesus shi ma ya ɗan yi jinya yana takun gaba kun baya, amma rahotanni sun nuna cewa ya dangana sansanin ƙasar Brazil, wanda har yanzu ba a ji wani bayanin da ya nuna cewa ga dalilin da ya sa Jesus ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil din ya dangana ƙasar Brazil domin ci gaba da wato tunkaran wasannin da ke tafe a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A Manchester United, Luke Shaw ne aka bayyana cewa watakila bayan hutun wasannin ƙasashe da ake ciki a halin yanzu zai murmure kuma ya dangana ya fara fafata wasanni wa Manchester United. Shaw da tun a farkon wannan kakar ya samu rauni na wani ɗan takaitaccen lokaci, kuma da alama yanzu ya kammala murmurewa bayan an gan shi a cikin wato biki da aka yi na bisne ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Manchester United, Sir Bobby Charlton. Wato Luke Shaw ɗin a daidai wannan wato biki an gan shi na wato bisne Sir Bobby Charlton ɗin a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Wesley Fofana ne aka bayyana cewar shi ma ana sa ran a watan Disamba zai dawo ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta Chelsea. Kamar yadda Christopher Nkunku Chelsea take fatan cewar zai murmure shi ma akan lokaci domin tunkaran wasanni a watan Disamba na ƙungiyar ta Chelsea kamar yadda bayanan suka nuna. Fofana dai an bayyana cewar a bai da ruba Ya dawo a watan Janairun shekara ta 2024 saboda yanayin rauninsa, kuma Chelsea tana ƙoƙarin ta lallaba shi ne dan kada idan ya dawo ya koma kai tsaye wato al'amarin da ya shafi raunukan a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin da zai fito dangane da wannan dan wasa, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayanai dai sun nuna cewa ba fa raunin dan wasa Arda Güler ba ne matsalar Madrid, tana ganin cewa abin da yake damun dan wasa shine takaicin yanayin da yake ciki, kuma shi yasa ƙungiyar ta kafe kai da fata kamar yadda muka faɗa tana aiki tukuru na ganin cewa ta shawo kan al'amarin da ya shafi dan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci. Kazalika dangane da dan wasa Alphonso Davies, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa har yanzu duk da wannan gargaɗi da mahukunta a Real Madrid suka yi na cewar a wato bayan kai abubuwan suka yi na cewar Alphonso Davies ba na sayarwa ba ne, ƙungiyar ta Real Madrid ta ƙi takura kuma tana kallon lamarin yayin da take nazari akai, kuma tana da tunanin cewar nan da shekara ta 2024 za ta yi wani aiki na bayan fage domin ganin cewar ta ci fano shi, kuma tana sa ran ba ma shi kaɗai ba, akwai wani ɗan wasa wanda ba a bayyana kowa ba Madrid tana fatan cewa za ta haɗa da shi duka a shekara ta 2024 ta ce fano su dangana cikin togar da su ci gaba da murza leda. Alphonso Davies dai dan wasa ne wanda kamar yadda ka ji Madrid ta dukufa ka'in da na'in tana neman sa, kuma an bayyana cewar Madrid din ba ma'anan kaɗai ta tsaya ba, tana tunanin cefano sabon lamba biyu duk da irin rawar da dan wasa wato Carvajal yake takawa a kwanakin baya bayan nan. An bayyana sunan dan wasa Reece James wanda dama mun sani tuntuni, amma ka san me ban mamaki, na ga sunan Trent Alexander-Arnold yana ƙoƙarin shiga cikin wannan sahu, dan na ga bayanan da suka nuna cewa Madrid tana yunkuri na ganin tayi tayin fam miliyan 70 wa Liverpool don ta ɗauki Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar. Anya Trent zai dai bar Liverpool kuwa, ko da ke Madrid ne ba. Ka san Madrid a duniyar ƙwallo ka ji tsoron su ba, billahi lazi ka ji tsoron su. Amma dai bari mu ga yadda al'amarin zai kasance. Trent Alexander-Arnold fam miliyan 70 tabbas kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, duk da cewar bai iya tare gidansa ba, amma idan har Carlo Ancelotti kuma waye ne ya zo zai amfani da irin salon da Ancelotti yake amfani da shi na ganin an saka ɗan wasa wato Federico Valverde ya tallafa lamba biyu, ba za ka ga wata baraka da yawa ba gaskiya. Dan Federico Valverde da bazarsa Carvajal yake taka rawa a wannan kakar, magana ta in dai har kana kallon Madrid ka san Carvajal wato da bazar da Federico Valverde ke taka rawa daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga bayanan da za su fito dangane da ƙungiyar ta Real Madrid wanda har yanzu take da imanin cewa idan har Kylian Mbappe yana son danganawa ƙungiyar dole ne fa sai ya fito ya nuna abin karar a fili kafin ita ma Madrid ta yi yunkuri na ganin ta ɗauke shi. Da na ga hoton Kylian Mbappe da Rodrigo na ce dai duk wannan kawai bayanai ne, amma mun san Mbappe zai je Madrid ɗin nan. Dan mafi akasarin kaga Vinicius mun ga hotonsa da Alphonso Davies a kwanakin baya bayan nan, ga yanzu kaga Rodrigo da Mbappe me haɗa su, kowa ya je ƙasarsa ba da Emir Zalida, amma sai gan suna haɗu a wani lungu a tare ko to a wannan lungun za su yi abin da za su yi, sai dai kaga kowa yana murza leda wa ƙungiyarsa kawai, sai dai ga Mbappe a Madrid na sani yayi a wannan lungu-lungu a nan za su shirya duk abin da za su shirya, za a wuce wajen ba wani ɓata lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin Kylian Mbappe da Real Madrid wanda bayanai sun tabbatar da cewar dai wasu rahotanni da suka fito sun nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid duk da haka fa tana kallon Kylian Mbappe, dan akwai wasu rahotanni da suka ce wai akwai wani abu da yake fitowa na bayan fage tsakanin Madrid da ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mbappe, Haaland, Alphonso Davies to ina ba su muku yawa ba saboda Allah. Ku bar wasu su samu mana. Kada ka manta shagon dan ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a daidai wannan lokaci. Idan har ka dangana ka mallaki maganin nan na Me and You wanda magani ne da ake son mata da miji sai amfani da shi. Tabbas wannan magani zai tallafa matanka wajen ganin ta samu sauƙi idan har tana da wani matsala da ya shafi al'amarin mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma wata matsaloli da matanka take fuskanta wajen yin al'ada, ko kuma ciwon ido ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka gabaki ɗaya idan har ka lalibe suka kuma mallaki wannan magani na Me and You wanda ake son mata da miji su yi amfani da shi. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda wannan magani na Red Lion magani ne na ƙarfin maza wanda ke tallafawa ko shakka babu. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa insha Allahu, musamman a bayanai da muka karɓa kwanakin baya bayan nan dangane da Red Lion ɗin da ma shi karan kansa maganin nan na Me and You. Za ka iya laliban wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine a kan lambar waya 08025307274 ko kuma 07033731112.
Wanda lambar 080 lamba ne wanda zaka yi lalubarsa akan WhatsApp, 070 kuma lamba ne da zaka iya lalubarsa akan wayarsu ta hannu domin ku tattauna kuma a san yadda za a danka maka wannan magani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kwanakin baya bayan nan mutane sun bayyana matuƙar jin daɗin su tare da gamsuwarsu dangane da wannan magani, kuma idan kai ma kana so ka gwada, zaka iya laluban wannan shago ka gwada ka tabbatar da tasirinsa kuma ka ga duniya irin tasirinsa. Kai har tallan magani sai kai da kanka, ba wani kaɗai da kake gani ina zama a nan ina bayani ina ce maka ka siya ba. Wannan magani magani ne mai matuƙar nagarta, magani ne mai kyau ko shakka babu. Idan ka lalubi wannan shago ka mallaki wannan magani zaka ji daɗin sa ko shakka babu. Mu tsallake wannan bayanai ga baki ɗaya kwa daidai wannan gabar mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dama sun ce ni dan Manchester United ne. To Erik ten Hag ba a daidai wannan lokaci bayanan da suke fitowa sun bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag ana ganin cewar Sir Jim Ratcliffe a shirye yake na ganin ya bashi kuɗaɗe a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu don ya cefano sabbin 'yan wasa. An bayyana cewar Erik ten Hag yana da daman da zai cefano sabon ɗan wasan gefe guda ɗaya da kuma lamba biyu ko uku a cewar rahotanni da suka fito. To ba 'yan wasan gefe ka Manchester United gaskiya tana buƙatar su. Dan kaga Jadon Sancho ba shi ba kayan yanzu ya iya cewar ƙarshen sa ya zo. Anthony kuma babu abin da ya iya, na ma faɗa babu abin da ya iya, kawai shine su sallame shi ya tafi maza can ya je sayan da zai karata, su nemo dan wasan gefe. Kaga irin su dokun nan ka samu guda ɗaya ka saka a cikin togan ka shine abin da ya kamata, ba ku ta ce fa wasu ƴan shirme kuna saka ba. Garnacho nan yana da kyau amma yana buƙatar mataimaki ne. Rashford baya ƙoƙari, babu wani wanda zai iya bashi matsala ya sanya masa ruwa a cikin zuciyarsa ya dinga tunani idan ya koma gida na ciwon fa gobe idan ya zo bashi da gurbin taka wasa. Dole sai an samu irin waɗannan 'yan wasa a cikin togar Manchester United kafin kowa ya tashi ya tsaya. Amma za mu ga Erik ten Hag waye zai cefano da wannan kuɗi da Sir Jim Ratcliffe zai bashi, wanda ake sa ran cewar Sir Jim ɗin zai kammala mallakan wannan kashi 25 kafin kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta samu abin da take buƙata a daidai wannan lokaci. Har yanzu a Manchester United ɗin dai bayanan da suke fitowa sun bayyana cewar Sir Jim Ratcliffe ɗin kofarsa a buɗe take na ganin ya sallami ɗan wasa Enrique Carlos Casemiro na Manchester United, wanda an bayyana cewar akwai jerin kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia kamar da muka kama ka bayani suna kallon wannan ɗan wasa. To a halin yanzu Sir Jim ɗin yana ganin cewar sallamansa wani dama ne ga Manchester United ganin ta dangana kasuwa ta ce fino matashin ɗan wasan tsakiya wanda zai zo ya kama ta abubuwan da Casemiro ba iya mata a daidai wannan lokaci. Maganan gaskiya shine ko Casemiro ya tafi kawai, ya riga ya ci rabansa a Manchester United da shi da Rafael Varane sun riga sun gama cin rabansa, kawai su je gida shikenan, su tafi Saudi Arabia su ma su kwashi sauran fanshin su da yake can da gratuity su tafi gida su je su bacci. Amma Manchester United idan har tana son ci gaba to fa dole ne ta hakura da waɗannan 'yan wasa kamar yadda take ƙoƙarin yi a halin yanzu domin ganin cewa ta ce fano matasan 'yan wasa. Yanzu ba ƙungiya ne wanda take wato ake ƙoƙarin gina ta a jikin 'yan wasa wanda suka gama murzale da a jerin kungiyoyi da suka fafatawa ba ne a nahiyar Turai. Yanzu ana maganar matasan 'yan wasa da suke son neman suna ne a duniyar ƙwallon kafa da za su zo cikin wannan tawaga domin ganin cewa sun nuna iyakar iyawansu. Aiki ya rage ga Erik ten Hag, aiki ya rage ga Jim Ratcliffe, wanda a halin yanzu ne mutane biyu da ake ganin za su haɗa kai domin ganin cewar sun ceto ƙungiyar ta Manchester United daga ƙalubale da take fuskanta a halin yanzu. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewar Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, ya bayyana aniyar ƙungiyar na ganin cewar ta ce fano 'yan wasa guda biyu akan kontragi na dindindin, João Felix da kuma João Cancelo. An bayyana cewar da Deco yana ganin cewar waɗannan 'yan wasa rawar da suka taka zuwa yanzu ya cancanci a ce an ba su dama a cikin wannan tawaga sun kasance a cikin ƙungiyar akan wannan kontragi na dindindin. Amma matsalan fa shine al'amarin kuɗi. Duk da cewar Deco bai bayyana haka ba, amma ni na faɗa. Matsalan kuɗi shine matsalan Barcelona. Dole ne sai ta fito da hanyoyi na ganin ta kawo hanyar da za ta bi don ta fito da waɗannan kuɗaɗe da ake buƙata. Amma ya kamata a ci sun san da haka su ma suna shirin a halin yanzu. Idan har suka iya fito da wannan kuɗi sun yi mai wuya, shikenan sauran mai sauƙi ne gabaki ɗaya. Kuma su iya ƙulle yarjejeniya da ƙungiyoyin Atletico Madrid da Manchester City shine kawai abin da ya rage musu. Za dai mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa yadda za su kasance. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an bayyana cewar ƙungiyar a shirye take na ganin ta kawo matsala wa Newcastle United a yunkurin da suke na cefano Ruben Neves.
Kamar yadda ka sani dai, Sandro Tonali yana fuskantar dakatarwa, to ƙungiyar ta Newcastle tana kallon cewar za ta kawo Ruben Neves a kontragin aro dan ya cike wannan gurbi da Sandro Tonali ya bari a togar, yayin da ƙungiyar take fafutuka na ganin ta samu wani abu a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Kasuwar musanyar 'yan wasan na watan Janairu yana zuwa, dole kungiyoyi su fara kallon wannan al'amari. Arsenal tana yunkurin mai gurbin Thomas Partey a cikin togar ta bisa ga dukkan alamu, da Ruben Neves tare da ɗan wasa Douglas Luiz su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda ake ganin cewar ƙungiyar za ta ci su ta kawo su domin ganin cewar sun ka matsala, wato sun ka sauƙi ga kalubalen da Mikel Arteta ke fuskanta a duk lokacin da Thomas Partey ya samu rauni a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za dai mu jira mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa za su kasance dangane da yunkurin Arsenal na cefano Thomas Partey, na cefano Douglas Luiz da ɗan wasa wato Ruben Neves ɗaya daga cikinsa a daidai wannan gabar. Kazalika ƙarshe ko wannan labari da na gani ya ƙayatar da ni, ya bani mamaki kuma ya sa na ji daɗi gaskiya. Dan bayanai sun nuna cewar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA tana duba yiwuwar sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da za a fafata na kakar shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025. Suna ganin cewar rawar da ƙungiyar ta Al Nassr ta taka a duniyar ƙwallon kafa da ya kai ta mataki na uku a cikin jerin ƙungiyoyin duniya a halin yanzu shine ba ta wannan dama da zai sa a ba ta dama ita ma ta kasance a cikin jerin manyan kungiyoyi su goga kafaɗa tare da waɗannan kungiyoyi kuma a fafata da su a gasar ta cin kofin zakaru. Cristiano Ronaldo ma zai ji daɗin wannan bayani ko shakka babu. Dan gaskiya Ronaldo yana kewan fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Kai, Ronaldo ya yi ball a Champions League ba. Na raba ka. Wannan lokacin da Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru shekara ta 2014, 16, 17, 18. A jadawalin lissafin da aka yi a wasannin da ya fafata ba su fi 30 ba. Ina ga a wannan lokacin muna ga wasanni 38 ne, yana da hannu a cikin kusan ƙwallaye 60 da wani abu. Dan ya ninka yawan wasannin da ya buga da ƙwallaye da kuma tallafin zira ƙwallo da ya bayar. Ronaldo zai ji daɗin wannan maganin ko shakka babu, kuma gashi Al Nassr ɗin ma ba wai an bar shi a baya ba ne, yana taka rawa. Kullum zaka ji ana su su ta ko ina, Cristiano kenan. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wannan mashahurin dan wasa tare da kungiyarsa ta Al Nassr, wanda a halin yanzu kamar ana yunkurin dawo da su gasar cin kofin zakaru a ba su dama don su murza wasa su ma domin ganin cewar sun barje gumi tare da manyan mashahuran kungiyoyi a nahiyar Turai. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.